A ƙoƙarin da take yi na faranta zukatan al'umma, musamman gajiyayyu da masu ɗan ƙaramin ƙarfi, uwar gidan gwamnan jihar Zamfara, Hajiya Hurriya Dauda Lawal, ta ziyarci unguwar 'Yan Loko da ke Gusau, inda ta gabatar da tallafin kayan abinci ga al'ummar da ke zaune a yankin. A lokacin da take gabatar da tallafin, uwar gidan gwamnan ta yi kira gare su da su ci gaba da mara ma ƙoƙarin gwamnati mai ci yanzu domin cimma manufofin da aka sanya a gaba. Waɗanda suka amfana da tallafin da ke cike da farin ciki sun gode mata bisa wannan karamcin.
Duk na kowa jin daɗi saboda abin da zan dafa yau. Gashi Allah ya kawo mani. Ni wallahi na gode. Allah kai shi sama ba ko nan ba.
Na ji daɗi 100% wallahi. Allah shi albarka, Allah shi ƙara ba mu zama lafiya, Allah ɗaukaka gwamna.
In kwan cikin daɗi, in yini cikin daɗi, Allah shi wa Dauda albarka, kuma da a tare da su Allah sa muku albarka.
Wallahi ban ci iyaka sai ba, na gode, Allah ya biya.
Na ji daɗi, na ji daɗi. Mun gode, Allah saka da alheri.
Mun gode ma Allah, mun gode ma ma'aiki, sai ɗan ɗana Dauda.
Ana sa ran gabatar da makamancin wannan tallafin a wasu unguwanni a nan gaba. Murtala Bala Gusau, labaran NTA.